Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan 'yar kasuwa mace da kike harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi ko inda kake sayar da shaddodi ko inda kake sayar da atamfofi ko inda kake sayar da takalma, to ka yi amfani da wannan sirrin, ko inda kake sayar da huluna, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a maza da mata za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko inda kike sayar da shaddodi ko inda kike sayar da takalma ko inda kike sayar da atamfofi ko inda kike sayar da huluna, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Indai ɗan kasuwa namiji kana so jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, indai kina so Allah miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi shi, to shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa, idan kaman ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. A raka'ar farko, raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ki faɗa "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, To sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin astaghfirullah, astaghfirullah." Ana yin sa ne sai ki ƙudurta niyya ko ka ƙudurta niyya da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗi a harkar kasuwanci na, Allah ka mun farin jini na samun ciniki, Allah ka mun nasibi na kasuwa. To shi wannan astaghfirullah ɗin ana yin sa ne 124,000, 124,000. Yau ana yin sa da kaɗan da kaɗan har dai ya cika wannan adadi 124,000. Misali yau idan namiji ka fara ko mace kin fara yau, kamar mutum ya yi 10,000, ko gobe idan ya yi 10,000, to kaga yau ka yi 10,000, gobe ka yi 10,000, kaga 20,000 sai ka riƙe. Gata ma idan kamar ka yi 10,000, to kaga ka yi 30,000. To da haka dai za ka riƙa yin sa da kaɗan da kaɗan. Misali yau in ka yi kamar ko 10,000 ko ka yi 15,000, gobe ko ka yi 15,000, kaga ka samu 30,000. So ake dai kawai ya kai adadi 124,000. Haka namiji zai, haka mace zai yi 124,000. To bayan an kammala 124,000, to ana so a samo zabi, zabi manya guda huɗu. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai wannan sirri in dai mutum buɗi yake nema, buɗi yake nema a harkar kasuwanci yanda jama'a za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To wallahi mutum zai ɗaga hannayensa ya gode wa Allah bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana. Bisalam.